A cikin shirin na yau, shugabannin ECOWAS da sojojin Nijar na ci gaba da ɗaura ɗamarar yaƙi idan har suka gaza yin sulhu a juyin mulkin da aka yi, a yayin da lamarin ya jefa 'yan Nijar cikin ƙuncin rayuwa. Za mu ji irin wani sabon babi da masana ke hasashen za a buɗe bayan ziyarar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya kai wa madugun siyasar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Yana ta ƙoƙarin haɗa kawunan 'yan fatin shi, yana kuma ya ce kotu. To kaga duk waɗannan abubuwa ya nuna cewa Atiku Abubakar wani mutum ne wanda kila wata rana har yanzu yana da gori da ya ƙara yin takara kenan.
Za kuma mu ji yadda 'yan Najeriya ke bayyana ra'ayoyi mabambanta a game da yadda shugaba Tinubu ya baiwa ministocinsa ma'aikatan da za su jagoranta.
In ba ya sa'a ba, za a iya samun kamar rashin girmamawa na wannan tsohon gwamna ne, kuma yanzu shi zai ringa reporting wurin, zai ringa karɓar umarni wajen tsohon kwamishina. Haka kuma a ɓangaren shi kansa tsaron, tsohon gwamna shine mataimakin shugaba, kuma tsohon gwamna shine mataimaki.
Akwai wanda ma yana da kisa EFCC, sai kaga an naɗa shi. Mu dai abin kawai sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki kawai.
Sunana Ummu Salma Ibrahim da zan jagoranci shirin. Masu sauraren DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa tare cikin wani sabon shirin na Taskar DCL. Shiri da ke waiwaye don kawo muku wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da wakilanmu daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar a mako mai karewa. Shirin Taskar DCL yana kawo muku batutuwan da ke da nasaba da siyasa, da tattalin arziki da ma harkoki na zamantakewa, domin faɗakar da jama'a kan halin da ake ciki a matsayinmu na al'umma guda. Shirin na zuwa muku ne a ƙarshen mako ta kafafen DCL Hausa na YouTube da Facebook da kuma Instagram da ma shafinmu na intanet dclhausa.com. To madalla, jami'an ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun ce hafsoshin tsaron ƙungiyar sun yanke shawara akan ranar da za su tura dakarun ko ta kwana zuwa Nijar, bayan wani taron kwana biyu da suka yi a Accra, babban birnin Ghana. Sai dai kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Zaharaddin Umar Dutsen Kora ya haɗa mana, sojojin Nijar su ma sun shirya tunkarar dakarun na ECOWAS.
A yanzu dai kowane ɓangare ya ja ɗaya. ECOWAS ta sha alwashin amfani da ƙarfi idan har sojojin Nijar suka ƙi dawo da shugaba Bazoum kujerarsa. A yanda sojojin na Nijar suka kafe kai da fata cewa ba za su lamunci duk wani katsalandan daga ƙetare ba. A ranar Juma'a sojojin ECOWAS sun ce sun sanya ranar afkawa Nijar da makami domin dawo da Bazoum ko ta halin ƙaƙa. Shugabannin rundunar sojojin ƙasashen ƙungiyar ne suka cimma wannan matsaya yayin kammala taron su na kwanaki 2 da suka yi a birnin Accra na Ghana. A wani abu da ke kama da mayar da martani mai zafi ga wannan matsaya ta manyan hafsoshin sojin na ƙasashen ECOWAS, ba da jimawa ba, sojojin mulkin soji na Nijar suka nuna wasu jiragen yaƙi guda biyu da suka ce 'yan uwansu sojoji da ke da iko da ƙasashen Mali da Burkina Faso ne suka ba su gudunmawa domin kare kansu daga hare-haren da suke tunanin ECOWAS za ta kaddamar a kansu. A ɓangare ɗaya, duk da sojojin ECOWAS sun ce sun sanya ranar fara kutsawa Nijar, amma ba su bayyana wa duniya ba, kuma babu shakka ba za su iya shiga Nijar ba har sai hanyar lalama da shugabannin ECOWAS ɗin suka ce suna bi ta citira. Wannan rashin tabbas dai na faruwa ne duk da ƙofar tattaunawa da sojojin Nijar ɗin suka ce sun buɗe biyo bayan ganawar da wata tawagar manyan malaman Islama na Najeriya suka yi da jagoran juyin mulkin Janar Abdulrahman Tchiani. To sai dai kuma za a iya cewa da alama sojojin ba za su iya yadda su miƙa mulki ga shugaba Bazoum da suka hamɓarar ba, domin watakila gudun abin da zai faru da rayuwarsu idan har suka sake suka dawo da hamɓararren shugaban. A yayin da su kuma shugabannin ECOWAS ke hankorin ganin sun karya lagon sojojin da zimmar sarewa duk wani soja da ke tunanin yin juyin mulki a ƙasashe 15 da ke cikin ƙungiyar ta ECOWAS gwiwa.
To amma masu sharhi na cewa ya zama wajibi sojojin na Nijar da shugabannin ECOWAS kowa ya kai zuciya nesa domin ci gaba da yunkurin yakar juna ka iya riƙa ya wuce saninsu.
Rahoton da Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya haɗa mana kenan. Nan gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar ta Nijar don jin halin kunci da jama'a ke ciki. Amma yanzu bari mu dubi batun siyasar Najeriya. Ziyarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata Atiku Abubakar ya kai ga madugun jam'iyyar NNPP Injiniya Rabi'u Kwankwaso na nuna yiwuwar haɗewa domin adawa da gwamnatin Tinubu, a cewar wasu masu sharhi. Ga rahoton wakilin DW Hausa Umar Ibrahim.
Biyo bayan ziyarar da ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023 Atiku Abubakar ya kai wa madugun jam'iyyar NNPP Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a gidansa da ke Abuja, na alamta wani sabon babi na siyasa a ƙasar ga abin da ido kan iya gani. Mutanen tsohon gwamnan na Kano na wani shagube musamman a kafafen sadarwar zamani na social media da suke cewa mamakin yadda aka haihu a ragaya suke da har bijimin ɗan siyasa kamar Atiku ya ziyarci Kwankwaso. Sai dai ɓangaren Atiku ya musanta wannan ikirari na Kwankwasawa, inda ya ce ɓangaren Kwankwaso ne ya nemi a yi wannan ganawa, kuma saboda kankan da kai irin na Atiku Abubakar ya amsa goron gayyatar. Majiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasar ta shaidawa DW Hausa cewa sun tattauna makomar Najeriya a batun siyasa. Duk da dai ɓangaren Atiku bai fayyace makomar Najeriya da suke nufi ba. Honorable Musa Nuhu Yankaba, jigo a jam'iyyar NNPP, ya ce wannan ganawa ta Atiku da Kwankwaso abin alasan barka ne, ganin yadda manyan 'yan siyasan ke ƙoƙarin haɗa kai su ceto al'ummar ƙasar daga yanayi da suke ciki.
Kowa ya yarda cewar yanzu wannan mulki da ake yi tsakani da Allah mulki ne wanda kowa ke ɗanɗana kuɗarsa, kuma ba wanda yake farin ciki da shi. To don haka inda mutum ƙasa ce a gabansa, ya kamata tun yanzu a fara nema mata menene makoma, don kar a bar wannan mutumin ya sake yin sakan tenuwa. Kusan wannan yana daga cikin dalilan da ya kai Atiku Abubakar.
Rahotanni a watan Fabrairun wannan shekara sun nuna cewa Atiku Abubakar ya nemi haɗin kan 'yan takarar shugabancin ƙasar na Labour Party Peter Obi da Rabiu Kwankwaso na NNPP a gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba. Abinda masu sharhi ke ganin na daga cikin dalilan da suka sa Atiku Abubakar ya faɗi zaɓen shekara ta 2023 saboda kacaccala ƙuri'un da 'yan takarar jam'iyyun biyu suka yi, kamar yadda Dr. Muktar Alkasim, malami na Jami'ar Ahmadu Bello, ya bayyana.
Bayan an yi wannan zaɓe na 2023, da mutane suna ta magana cewa kila Atiku Abubakar yana ganin lokaci ya ƙare mashi, ba zai ƙara yin wata takara ba saboda ya yi ba ɗaya ba ba biyu ba a samu nasara ba, kuma ga girma. To amma kuma in kan ga nazari da yadda yake kallon siyasa, za ga cewa har yanzu ƙashin gwiwa shi bata yi sanyi ba, yana shiga cikin al'amura musamman na fatin shi 100%, yana ta ƙoƙarin haɗa kawunan 'yan fatin shi, yana kuma ya te kotu. To kaga duk waɗannan abubuwa ya nuna cewa Atiku Abubakar wani mutum ne wanda kila wata rana har yanzu yana da gori da ya ƙara yin takara kenan.
Kan hakan ne DW Hausa ta ji ta bakin 'yan Najeriya game da wannan ziyara mai cike da ban mamaki.
Wannan ziyara ba ta rasa nasaba da kallon halin da al'umma suke ciki, kallon halin da ƙasar take ciki, da zummar ƙila akwai yiwuwar su ƙara haɗa kansu domin ceto al'umma, domin ganin ya za a samu ma al'umma mafita.
In ka kalli yadda siyasar ƙasarmu take, an saba dama ka ga wannan ya tsalle daga wannan jam'iyya ya koma wannan jam'iyya.
Wani abu ne wanda zan ɗauka irin abin da ake ce ma daga baya kenan, abin da ake ce baya ta ragu. Saboda wannan tuntune kamata a ce sun yi wannan kafin a ce an shigo fagen zaɓe, balle a ce har an riga an ci mulki, yanzu ana wajen shari'o'i.
A shekarar 2015 Atiku da Kwankwaso sun kasance na gaba-gaba da suka haɗa ƙarfi wurin ɓallewa tare da ƙirƙiro da wata sabuwar jam'iyyar PDP, bayan da a wancan lokaci aka baiwa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan damar tsayawa takara. Da wannan ziyara ta Atiku ga Kwankwaso bayan shan kaye da dukkaninsu suka yi a zaɓen shugaban ƙasa, alamu na nuna cewa ungulu na son komawa gidanta na tsamiya don gudun maimaita kuskure da a iya cewa shine musabbabin shan kaye da suka yi. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Ci gaba da rufe iyakokin Najeriya da Nijar na gab da yiwuwa tattalin arzikin 'yan kasuwa na arewacin Najeriya mummunar illa. Rahotanni sun nuna cewa Kwantena-kwantena 2,000 makare da kayayyakin masarufi suka yi cirko-cirko a kan iyakar Najeriya da Nijar, biyo bayan takunkumin da ECOWAS ta sanya wa Nijar. Masana sun ce tuni wannan lamari ya fara yi wa 'yan kasuwar arewacin Najeriya asarar miliyoyin nairori a kowace rana. Abdullahi Garba Jani ya tattauna da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da wannan rufe boda ta Nijar da Najeriya ya shafa.
Ni sunana Shafi'u Ali, an fi sani na da Gentle. Ni mazaunin ƙaramar hukumar Jibiya ne ta jihar Katsina da ke nan bakin boda. Ni ɗan kasuwa ne da ke safarar kayan shi daga Nijar zuwa wasu sassa na Najeriya.
Kamar da mi da mi kake safara kenan daga Nijar zuwa Najeriya?
Ina sai da aya, ina sai da dabino. Ina zuwa arewa wani ƙauye da ke ƙarƙashin jihar Maraɗi ta Nijar, ina sawo aya.
Kwatsam sai gwamnatin Najeriya, musamman bayan wannan juyin mulki na Nijar, sai gwamnatin Najeriya ta sanar da rihe ainihin ita wannan kan iyaka ta duk wata iyaka ma dai da ta iyaka da jamhuriyar Nijar. Waɗansu bayanai kuma suka ce kamar akwai kayan waɗansu 'yan kasuwa da suka makale a can. Menene gaskiyar lamarin?
Eh, ai wannan magana gaskiya ne, saboda ni ina ɗaya daga cikin wanda wannan al'amari ya ritsa da shi. Saboda yanzu haka magana da muke da kai, cikin motocin da ke tsaitsaye da kaya bakin boda ina da aya buhu 200, sannan akwai dabino buhu 100, wanda kusan shi ita aya ma dai ita ce wadda take da ɗan sauƙin lalacewa, saboda ita kaga kaya ne wanda yake na gona, busasshe ne, in dai aka sa tamfar aka rufe da mota yana da sauƙi, amma dabino yana lalacewa.
In za ka kwatanta yawan dukiyar kila ayaye da kuma dabinan, a iya cewa kamar sun kai kamar naira nawa a kuɗin Najeriya?
Aya dai ta kai darajar miliyan 8 ai, kuma wanda ni yanzu fargabar da nake ciki da kuma sauran abokanan kasuwa ta da muke ciki yanzu haka, mun riga kaya ne mun riga mun siyo mun ɗoro sun zo bakin boda, kuma can kasuwannin da muke sayo kayan kullum muna samun labarin yanda kayan suke rage kuɗi, wanda ni yanzu a buhu 200 na aya idan zan buga ma asarar da na yi, duk buhu zan haɗa kuɗin da ya kai daraja sama da naira 6,000 duk buhu ɗaya. Asara dai yanzu ka dai ji yanzu lissafin da nake ma, wanda yanzu a buhu biyu, a buhu 200 na aya idan ka buga akalla naira 6,000 shida so 200, kaga tun nan naira 1,200,000 kenan. Kuma ba mu san abin da gaba za ta yi ba, tunda ba a sa ranar buɗewa ba, kuma ba a buɗe ba, kuma motoci ne ke akwai sun hi 300 bakin boda tsaye.
Ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na arewacin Najeriya kenan da kayayyakinsu suka makale a iyakar Najeriya da Nijar saboda juyin mulki da ya auku a Nijar ɗin. Jama'a, kuna sauraron shirin Taskar DCL. Shirin da ke waiwayen manyan labarai da hirarraki da kafar DCL Hausa ta wallafa a mako mai karewa. Za ku iya sauraron waɗannan rahotanni idan kuka je shafinmu na YouTube DCL Hausa, ko kuma shafinmu na Facebook, har ma da shafinmu na intanet dclhausa.com.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DCL Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla ba daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DCL Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DCL Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DCL Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Taskar DCL DCL.
Madalla, idan muka sake komawa cikin shirin, sai batun rarraba ma'aikatu ga ministocin gwamnatin shugaba Tinubu. 'Yan Najeriya na hango yiwuwar aiki zai gagari wasu ministocin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Naɗin ministocin na Tinubu dai ya kasance cike da ƙalubale tun daga zaɓar waɗanda za a baiwa mukamin na ministoci daga jihohinsu har zuwa matakin tantance wasunsu a majalisa. Ga abin da wasu 'yan Najeriya suka shaidawa DCL Hausa.
To a wannan gabar za a iya cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya daba wa cikin sa wuka, domin a da dama a cikin su akwai wanda ake zargin su da rashawa, cin hanci. Aka ɗauki tsofaffin gwamnonin da suke ciki. Yanzu ka ɗauko wato tsohon gwamnan Zamfara Matawalle, Wanda ya gaza samar da matsalar tsaro a jiharsa, wanda ake zargin sa da wato badakala da siyan wasu wato manya-manyan motoci, shi kanshi wanda ya wato shugaban EFCC Abdulrashid Bawa ya fito ya fasa kwai, amma sai zama cewa ba a kama ba tawalla ba, amma shi Abdulrashid Bawa an kama shi. To yanzu an ɗauki ministan tsaro an bashi.
Mu dai tsammanin da muke wa wannan gwamnatin, gwiwar mu ta yi sanyi gaskiya, saboda duk mutanen da aka naɗa gaskiya sai a hankali. Mu a tunaninmu wasu ba su cancanta ba gaskiya. Mu 'yan Najeriya ba abin da za mu ci sai dai kawai Allah ya kawo mana ɗauki. Akwai wanda ma yana da kisa EFCC sai kaga an naɗa shi.
Kamar misali a harkar noma, dama arewa ake yin ta, kuma ya ɗauki babban minista da ƙaramin minista ɗin ya biyo 'yan arewa. Haka harkar tsaro shi ma ni ya ɗauka ya biyo 'yan arewa. Sai dai akwai wasu ɓangaren ne kuma nake ganin kamar akwai 'yan kurakurai. Kurakuran shine misali kamar ministan kuɗi, an ɗauki kwamishina, tsohon kwamishina aka biyo minista, amma kuma tsohon gwamna kuma shi zai ringa reporting a wurinsa, shine mataimakinsa. Sannan in ba ya sa'a ba za a iya samun kamar rashin girmamawa na wannan tsohon gwamna ne kuma yanzu shi zai ringa reporting wurin, zai ringa karɓar umarni wajen tsohon kwamishina. Haka kuma a ɓangaren shi kansa tsaron, tsohon gwamna shine mataimakin shugaba, kuma tsohon gwamna shine mataimaki. Ina ma a ce dan jujjuya su.
Ni a iya hasashe na ina ganin shi yayi abin watakila da kyakkyawar niyya, duba da cewa yadda misali mu kalli ɓangaren tsaro, a yadda ya ɗauki 'yan arewa daga ƙaramin minista har babban ministan ya bawa ɓangaren arewa, kuma tsaron na rashin tsaron na a ɓangaren arewan ya fi kamari. Duba da cewa shi kansa ƙaramin minista na tsaron, idan muka kalli yadda ya yi a jiharsa, za mu iya cewa ba abin da ya tashi da shi a wannan ɓangare, domin dai tsaron a nan ma ne ya fi taɓarɓarewa, ya fi lalacewa.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan ministocin shugaba Tinubu. Siyasar Kano ta ɗau zafi bayan da tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya shawarci 'yan majalisar jihar na jam'iyyarsa su baiwa gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP goyon baya a wani mataki na janyo ra'ayinsu da su dawo jam'iyyar. Tuni dai wannan furici ya haifar da cece-kuce a jihar ta Kano. Umar Ibrahim ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kalaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya tayar da ƙura a jihar Kano, inda ya faɗa wa 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano a wata ziyara da 'yan majalisar suka kai masa cewa su yi aiki da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cikin lumana, ta yadda za su ja ra'ayin 'yan majalisar da ke wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC har ya kai ta ga samun gwamnan APC a Kano. Sai dai wannan shawara ta shugaban jam'iyyar APC na janyo wa APC ƙarin mabiya musamman a majalisa da ake da rinjaye kansu abu ne mai kamar wuya, in ji Honorable Musa Nuhu Yankaba, kakakin jam'iyyar NNPP a Kanan.
Babu wata mu'amala da za su yi wanda za su ja hankalinmu har mu dawo mu wani abu tare da su.
Kalaman na Ganduje, in ji mai magana da yawun jam'iyyar APC a Kano Honorable Ahmad Aruwa, ya yi su ne don kishin ci gaban jiharsa Kano.
Ta nuna a fili cewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagora ne, shugaba ne na al'ummar Najeriya, ba wai jihar Kano kaɗai ba. Shi yasa ya ja hankalin su 'yan majalisun jiha da cewa ita gwamnatin da aka samu a jihar Kano yana da kyau a matsayinsu na masu doka da oda da su je su haɗa kai a zauna lafiya domin a ciyar da jihar Kano gaba. Su ma haka idan dama ta zo gare mu za su ba mu haɗin kai, za a zauna da su lafiya lau a cikin sabuwar gwamnatin mai girma Gawuna da Garo wadda muke sa ran Allah da za su zo.
Mai sharhi kan lamuran siyasa na jami'ar babban birnin tarayya Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, yana ganin likimo ne Ganduje ya sanya 'yan APC su yi a majalisar.
Gaskiya dama a tunani da irin siyasa da irin tafiyar da rayuwa ta Ganduje, ai dama a likimo ake yin ta. Kuma abin da yake ba su shawara a wannan shine su yi likimo, su ba abu a cikin lumana, suna ɗauke kai kama ba su sani ba har sai lokacin da za su yi bazata. Tabbas APC suna da burin cewa akwai wato wani juyin juya hali da za a iya yi a siyasa, a shari'a, a karɓo gwamnati a ba su.
Wannan gutsiri tsoma ta siyasa tsakanin NNPP ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Kwankwaso da APC bisa jagorancin Dr. Abdullahi Ganduje a jihar ta Kano abu ne da a iya cewa ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Yanzu kuma sai mu sake komawa jamhuriyar Nijar, inda wasu jama'a a birnin Damagaram suka ce suna ɗanɗana kuɗarsu biyo bayan yanke wutar lantarki da Najeriya ta yi domin hukunta sojojin da suka yi juyin mulki. Wakilin DW Hausa a Damagaram, Yakuba Umaru Mai Gizawa, Ya tattaro mana ra'ayin 'yan Nijar ɗin akan wannan batu.
Gaskiya wannan cirewar wutar lalle ta samu babu daɗi gaskiya. Surtu ga mu teloli, ka ɗauka ma mutane alƙawulluka, surtu kwanakin nan na farko, kwana 2 zuwa 3 na farko wannan. Kafin mutane su gane wutar sanadiyar da abin da ya sa aka tsaida ta, mu da muka rige muka saba awa 24 muna da wuta kowane lokaci. Gaskiya mun ji babu daɗi wallahi. Yanzu gashi nan ko janareton ka tada, kai da ka rige ka saba wutar da ka saba ci ga wata, to in janareton zaka tada, man da zaka zanki sawa, sai in ka lissafa abin ya fi ƙarfin wannan kyau.
Mu yanzu wannan rashin wuta lalle ba mu shi ba daɗi, saboda mun riga mun saba a koda yaushe muna cikin haske. Amma yanzu tamun ma da take samuwa kaɗan kaɗan, alhamdulillah, saboda neman 'yancin kanmu da kanmu ne muke. Don haka mu wala inda za a shekara 20 fiye da haka, a haka in dai za mu sami 'yancin kanmu, mu bai dame mu ba, saboda lalle bu mu jin daɗi. Ka gani, ina ɗaya daga cikin mai yin sana'a da wuta, miye wuta, ina yin bambo, ina yin glass, duka ina yin lemu na saidawa, harkar firiji, ina kunna firiji, ina sana'a. Dukkan abin da za a yi, mu dai in dai ma sami 'yancin kanmu, wallahi babu matsala.
Gaskiya dai irin wannan dai gashi dai haka gare a ce sai a wuni babu ita, ko kuma in ta zo can sai ta ɗauki awanni ba ta zo ba. Gaskiya ni ban ma iya ce maka ga lokacin gaskiya. In ba wani lokaci ba can wanda za a ɗan samu matsala, a ce wasu wayoyinmu sun samu matsala daga Najeriya kafin a gyara, to amma a ce dai da suna an yanke dai, gaskiya bana ma iya ce maka ga lokacin ba. An jima gaskiya ni dai ban ga haka ba.
To gaskiya matsalar wuta wannan da aka shiga mu bamu ji daɗin ta ba, saboda mu mutane ne wanda muka saba da wuta. Mu Nijar bamu san ba a riƙa ɗoke wuta haka ana ɗokewa, mun saba da wuta kuma bamu ji daɗin ta ba. Kaga kamar misali zan ɗauka maka shekaran jiya, tun wajen ƙarhe 9 da suka ɗoke, wallahi sai wajen ƙarhe 1 na dare suka maido. Ni cikin barci ma ban san ba ma sun maido, sai da sahe da na tashi kuma babu wuta. Da na tashi sai aka ce wai an maido wajen ƙarhe 1. To ni ban sani ba. Gaskiya mu ban mu jin daɗin matsalar wuta ga, amma in dai nemo incin mu ne na 'yan ƙasar wannan ta Nijar, gaskiya muna so a yi haka nan, kuma wata mu ma za mu samu namu na kanmu.
Masana harkokin tattalin arziki na ganin a halin tsadar da Najeriya ke ciki bai kamata 'yan ƙasar su naɗe hannu suna jiran abinci daga ƙasashen ƙetare ba. A farkon mulkin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe wasu iyakokin ƙasar don shigo da motoci, a daidai lokacin da aka haramta shigo da shinkafa. Matakin da ya sanya wasu 'yan ƙasar dogon tunani kan hikimar yin hakan a yanayi na tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki. Umar Ibrahim ya tattauna da masanin tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina, Dr. Murtala Abdullahi Kwara.
Gwamnati abin da ya kamata ta yi a yanda za ta buɗe boda a shigo da mota, ba irin wannan ɓangaren ba ne za ta buɗe boda a shigo da abinci.
Wai shin Dakta, dole sai an buɗe iyakokin Najeriya ne 'yan Najeriya za su wadata da abinci?
Gaskiya ba dole ba ne sai an buɗe iyakokin Najeriya sannan 'yan Najeriya za su wadata da abinci. Dalili na faɗa haka shine in ka lura da muna da filayen noman nan, sannan muna da yawan mutane matasa waɗanda suke da niyya su shiga harkar noman nan. Abin da ya rage shine a samar da taki mai sauƙi, mai inganci. Wannan takin ba kamata ya ba a ce mun dogara da sai an shigo da shi, a'a, ya kamata a ce an shigo da masu kuɗi, masu gwamnati kuma ita ma ta buɗe wuraren sai da yin takin, a yi shi da sinadarai na gida, a yi bincike, a haɓaka harkar bincike na noman, sannan gwamnati ta ba mutane shi tallafin noman, ta samar musu da hanyoyin da za su samu bashi marar ruwa mai sauƙin samu, wanda ko mutumin ƙauye wanda bai da ilimi zai san yadda za a je ya samu bashin noma, ya zo ya noman, in ya gama kaka ta yi ya hidda abin da ya samu ya maida ma gwamnati kuɗinta ko kuma bankunan kuɗinsu. So in aka yi haka, insha Allah za a ga Najeriya ba za ta dogara a wasu ƙasashe ba. Yanzu in ka diba yawan ƙasashen da muke shigo da shinkafa, da yawan su ba su kai 1/10 yawan Najeriya ba. Kamar ka kalli Thailand, ba su wuce mutum miliyan 15 ba zuwa miliyan 20. Sannan ka kalli irin ƙasashen gabacin China ɗinnan da ake shigo da shinkafa daga su, to za ka ga cewa duka ƙasashe ne 'yan ƙanana ƙanana, amma saboda ragancinmu na 'yan Najeriya mun dogara ga sai an shigo mana da kaya daga wannan ƙasashen.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, masanin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
A hirarsa da Umar Ibrahim kan batun hana shigo da shinkafa Najeriya da kuma sahalewar shigo da motoci a lokaci guda da 'yan Najeriya ke fama da matsanancin yanayi na tsadar abinci. To da kuma haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL a wannan makon. A madadin ma'aikatan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited masu kafar yaɗa labaran DCL Hausa, musamman Umar Ibrahim da ya shirya da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatar za a kasance da DCL Hausa a mako mai zuwa. Ma'assalam.